Dama shafar shaidanu ɗayan biyu ne, kamar yadda tun a farko muka yi bayani. In ma wanda yake wato sakamako ne na wani abu da mutum yake mara kyau, na sakaci da ibada, sakaci da zikiri, tsunduma cikin rayuwa ta saba wa Allah, wanda Allah ya gaya mana: wa man ya'shu an zikirin rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. To wannan wato yana samun mutum sakamakon i'rad, bijirewa hanyar Allah. Yakan kuma iya samun mutum a babi na ibtila'i, al-ibtila'u wal imtihan, kamar yadda hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna, Allah yana jarraba bawansa da nau'o'in jarrabawa daban-daban don ya ɗaukaka matsayinsa, don ya ɗaukaka darajarsa, ba wai don ya gaza ba ne. To saboda haka mutumin da yake cikin rayuwa ta saban Allah, idan ya samu matsala ta shaidanu, dama ya kamata a ce ya sani shi ma hakan za ta iya kasancewa da shi. Mutumin da kuma yake bin Allah iya ƙoƙarinsa, yake tsare zikirai, sai wannan ya same shi, to sai ya ɗauka cewa wannan jarrabawa ce ta Allah ya kankare mai zunubansa. Shi yasa ma ai idan jarrabawa ta samu mutum, aka zo ana mai addu'a kan ce Allah ya sa kafara ce.
Kwarai da gaske.
To saboda haka bai kamata mutane suna samun ishkali cewa ta yaya suna zikiri kuma za a ce shaidani ya taba. Wannan tambayoyi ne wanda kullum sai an maimaita mana su.